Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu a yau ya yi duba ne akan yadda za ku buɗe OKX Exchanger da kuma yadda za ku yi verification ɗinta. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko kana buƙatar ka shiga Play Store domin ka ɗauko ita wannan exchanger ta OKX. Za ka je wajen searching ka rubuta OKX kamar haka. Idan ka rubuta, za ka ganta a sama, ga ta nan ta farkon, ita ce za ku shiga. Sai ka duba in kana da ita already, za ka taɓa updating. Idan kuma updated ce, to kawai open za ka yi kamar haka. Idan ka yi open, za ta buɗe ma fuska kamar haka. Akwai exchanges, akwai kuma wallet. To za ka taɓa inda aka rubuta sign up ɗin nan slash login. Za ka taɓa, sai ka zaɓi me kake son ka yi a ciki. Idan ta buɗe ma, to za ta buɗe ma fuska kamar haka. Abin da za ka yi nan shine za ka zaɓi, za ka taɓa inda aka rubuta Google, hanya ta farko kenan. Hanya biyu ce ake amfani da ita wajen buɗe ita wannan exchanges ɗin. Za ka taɓa inda aka rubuta Google idan da Google kake buƙatar ka yi aiki. Idan kuma da email ne direct, to za ka taɓa kamar haka, sai ka rubuta sunan email ɗin da kake son ka yi amfani da shi. Yanzu bara in sa email ɗin da nake son in yi amfani da shi kamar haka. Yauwa, ga nan ina sawa. Ina son in yi amfani da wannan email ɗin ne kai tsaye. Yauwa, ban sa daidai ba. Yauwa, to sai in taɓa next kamar haka. Zan taɓa next. Za ka ɗan jira ta yi searching kamar haka. To sai suka ce za ka yi amfani da passkey ne kamar fingerprint da sauransu. To kana buƙatar ka yi amfani da manual ɗin nan. Ga nan login with password. To sai ka yi amfani da password kawai sai ka buɗe. Sai suka ce create password. Ok, login ne zan yi ba sign up ba. Na mance. Yauwa, sign up zan yi yanzu ba login ba. Na mance. Yauwa, za ka yi select country, ƙasar da kake kenan. Za ka yi searching ɗin ƙasar da kake a nan farko kenan wajen sign up ɗin. Kamar haka, za ka jira ta ɗan yi searching ta nemo location ɗin, sai ka yi taɓa good ɗin nan, sai ka yi confirm kamar haka. Yauwa, to suka ce enter your email address. To a nan ne za ka sa email ɗin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Misali, yauwa, kun gani, sai in ce @gmail.com. To referral code za ka iya sa wanda code ɗin wanda ya turo ma shi wannan link ɗin exchanger. In kuma baka da link, kawai za ka tafi direct ne ka taɓa sign up kamar haka. Za ka jira ta yi searching, za ta ɗan yi searching kamar haka. Yauwa, tana searching. Yauwa, to za su baka fuska kamar haka. Abin da ake buƙata nan gurin, so suke su tabbatar da kai ɗan adam ne ko butun butumi ne. To za ka taɓa wannan abun, ga yana na ƙasan na wannan alamar kibiyar, sai ka jawo. To so ake ka sa shi nan saitin. Za su rinƙa baka wa'innan abubuwan kala kala. Bara in sa ba daidai ba ku gani su ƙara bani. Bari su canza min wani ku ga. Bari su canza min. Yau to kun ga wanda suka canza min nan. To abin da ake buƙata shi wannan arrow ɗin, shi za ka jawo shi zuwa nan gurin. So ake in ka taɓa shi, wannan abun zai taho nan. To so ake ya shiga nan gurin daidai da daidai wa daidai. To sai ka jawo haka, sai ka saita a saitin gidan haka, sai ka saita, sai ka saita, sai ka ɗaga. To kun ga zai, kun gani ya yi normal abin da yadda ake so. To za ka jira ya ɗan yi searching su ansa. Idan sun ansa, za su tura ma email ɗinka saƙo. To abin da za ka yi, sai ka yi sauri sai ka shiga Gmail ɗinka. Za su tura mai saƙo. Kun ga sun turo. To sai ka shiga, ga saƙon nan. To abin da ake buƙata, sai ka danne kai copy ɗin wannan saƙon, sai ka je can sai kai paste ɗin shi. Kana zuwa ma za ku ga ga nan ya fito nan gurin, sai ka taɓa. Kun gani ya shiga.
To kun ga suka ce kai verifying ɗin number wayarka. Nan sun bamu code ɗin da ba Najeriya ba. To sai ka yi searching ɗin Najeriya. In kuma Najeriya suka baka, shikenan, in kai ɗan Najeriya ne. In kuma kai ɗan Nijar ne, za ka sa code ɗin Nijar. To nan zan sa number wayar da zan yi amfani da ita wajen creating ɗin. Zan ce 80, bara mu ga. Kun gani na sa. To sai in tura. To za su yi verifying ɗin shi wannan email, ai wannan phone number nawa. To za su tura ma number OTP ne. Bara in ɗauko in sa OTP ɗin idan sun turo. Yawwa, kun ji sun turo code ɗin. To sai in sa shi. Shi one time password ne. Shi ake ce ma one time password. Lokaci ɗaya yake yin disappear. Yawwa. Yawwa, to kun ga nan ne ke da mahimmanci. Kun ga ya wuce. Nan yana da matuƙar mahimmanci ku duba shi da kyau. Abin da ake buƙata nan shine wajen buɗewa. To za ka yi amfani da babban baƙi ne, alphabet haka. Za ka yi amfani da alphabet ko kuma alphabet ya zo ƙarshe, ka fara sa ƙaramin baƙi ko ka fara sa number. Kun gani? To yanzu zan bari in sa password. Kun gani yanda ake buƙata ka sa password ɗin kamar haka. Kun ga na sa babban baƙi, na sa ƙaramin baƙi. Misali sai ka ce bara in ida sa, na sa Aminu Tech misali password ɗina. To suna buƙatar number, sai na sa number one. To suna buƙatar ka haɗa da kamar symbol haka, symbol kamar question mark, alamar tambaya, alamar motsin rai. Wa'innan dai abubuwan da suke da wa'innan na ƙasan nan, bara in muku bayanin su kamar wa'innan ko wa'innan. Misali bari in sa question mark. Kun ga na sa question mark, kun ga yayi good yanda ake buƙata. Sai ka danna next kamar haka. Yanzu za ku ga ta yi yanda ake so. Yawwa, yana ta searching. Yawwa, to kun ga abun mu yayi. To zan iya amfani da fingerprint in ina buƙata in zan shiga in sa. To ni ban buƙatar fingerprint, sai in taɓa next misali. Kun gani? To yanzu muna under verify ne. To za ta iya ta buɗo ma guri kamar haka misali. Kun gani? Suka ce verify your ID, misali identity. To za ka taɓa inda aka ce verify ɗin nan. Ga nan inda aka rubuta verify nan gurin kenan, ya ma wuce. Yawwa, bara in dawo baya ku gani. Za ka taɓa inda aka ce verifying nan gurin kenan. Za ka jira ya ɗan yi searching haka. To kun ga abin da suka ce: verify your identity. To comply with the regulation, we need to verify your identity. Doing so help secure your account and allow you to access our service. Suka ce ID and selfie, kamar hoto na selfie verification, sai personal information suke buƙata naka. To sai ka taɓa verify now. To abin da suke buƙata nan gurin shine wace ƙasa kake, Najeriya ne ko wane, ko Ghana ko Togo ko China, sai ka sa. In Najeriya ne sai ka rubuta Najeriya, in Nijar kake ka sa Nijar. To ga abubuwan da suke buƙata wajen yin verify. Za ka iya amfani da banking verification number, za ka iya amfani da national identity number, NIN number kenan. Can kuma nambobin BVN ɗinka, ga driver license, katin lasisin ka na tuƙi kenan, sai national ID card, kamar ID card ɗin nan da za ku ga kafin a yi plastic ɗin nan, ko voters card haka, katin zaɓe, duk suna ansa wajen yi, ko kuma passport, international passport, duk za ka iya amfani da shi. Ni bari in yi amfani da BVN ko NIN number, bari in sa NIN number mu ga. Sai kai next. Idan ka ɗau number da za ka yi amfani da shi, sai suka ce nationality, ƙasar ka ta haihuwa misali. To sai ka ɗau ƙasar ka ta haihuwa farko. Nan kuma sai ka sa NIN number ka misali. Bara in yi haka, zuwa 11 suke buƙata. Kun ga ta kai. To sai in danna next kamar haka. Yawwa, kun ga suka ce unable to verify your national identity number, enter the valid number, identification number NIN, or verify your identity with a different type ID. Kun ga na sa number ba daidai ba ne ba, yasa suka ce min haka. Misali bara in canza wata. Yawwa, kun ga ya kai 11. To sai in yi next misali.
Kun ga wannan ta hau lahiya lau. To, abin da suka ce, "Ready to take the selfie", misali, "Remove anything that cover yourself." Kun gani? Suka ce idan kana da kamar face mask haka, to za ka iya cire shi a fuskarka. Glass ma za ka cire shi. Fuskarka ya kasance kunnuwanka sun fito gaba ɗaya, fuskarka dai abin da suke buƙata ta fito iya wannan abin da suka zana muku. Iya nan gurin ake buƙatar fuskarka ta hito kamar yadda suka yi. Idan ka yi verification ɗinka na hoto, za su ɗauke ka hoto, ka matso da wayar kusa da inda suka baka, fuskar ta cika a gurin, sannan sai ka yi verifying ɗin. Idan ka yi verifying, zai dawo baya, za su ce ma "Under review, go to home". To, sai ka koma home ɗin kamar haka, za ka dawo baya. Bara in dawo baya in nuna muku. Za ku ga sun ce muku nan "Continue verification". Kun ga gurin continue verification? To, sai ka taɓa continue verification. Za ka sa postal code, BVN ɗinka ko NIN number ka, za ka ga sun fito. Sai ka yi continue verification. Da ka yi verification, za ku ga nan gurin sun rubuta muku verify da blue tick ɗin rubutu haka. Za ku ga sun rubuta muku verify kai tsaye. Nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne fara shigo ka wannan tasha tawa, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar nan ta subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.